Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya maka gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje gaban kuliya Manta Sabo domin kotun ta hana shi aiwatar da wasu ƙudurori da yake niyyar aikatawa a kan sarkin. Ba iya gwamna Abdullahi Umar Ganduje masarautar Kano ta kai ƙara gaban kotu ba, har da shugaban hukumar nan ta anti-corruption wato Muhuyi Magaji Rimin Gado. Idan ba ku manta ba dai, a cikin satin nan ana ta raɗe-raɗin cewa an samu sulhu tsakanin fadar sarkin Kano da kuma gwamnatin jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje. Idan ba ku manta ba, a cikin satin nan ne gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ziyarci Abuja domin ganawa da 'yan majalisar fadar shugaban ƙasa domin tattaunawa akan abubuwan da suka shafi matsaltsalin da suke faruwa tsakaninsa da sarkin Kano. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje bayan fitowarsa daga wannan ganawa ta sirri da suka yi da 'yan fadar shugaban ƙasa ya bayyana wa manema labarai cewar wannan sulhu ya zo ƙarshe, domin kuwa sun tattauna batun na fadar sarkin Kano. Ana dab da wannan sai kwatsam muka ji cewar sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya maka gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da shugaban hukumar nan ta anti-corruption wato Muhuyi Magaji Rimin Gado gaban kotun babbar jihar Kano, inda sarkin yake buƙatar wannan kotu da ta dakatar da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da kuma Muhuyi Magaji Rimin Gado akan tuhumarsa da suke akan biliyoyin nerori na cewar an ɓarnatar da su a masarautar. Wannan kotu kuwa ta dakatar da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da kuma Muhuyi Magaji Rimin Gado akan tuhumar da suke wa sarkin Kano da su dakata har zuwa lokacin da kotu za ta gama karɓar wannan ƙorafi daga fadar sarkin Kano, sannan kuma ta ɗage zaman har zuwa ranar 28 ga wannan wata da muke ciki. Mu dai fatanmu Allah ka bawa mai gaskiya gaskiyarsa a cikin wannan shari'a.
Dole su ƙyale, dole su bi ka, ko suna so ko ba sa so. Allah ya ba mu lafiya da tsawon rai. Ƙarshen munafiki jin kunya, ramin ƙarya ƙurarre ne. A buga a bari ba dama, a buga a wuce ga haushi. Mu je zuwa Muhammadu, bayan da za su yi da kai sai ta Allah. Muhammadu yin Allah.
Lafiya salama. Da hauna lafiya mai nasara. Ɓangare ɓangare sauka. Gaishe ka malam. Gaishe ka. Gaishe ka. Gaishe ka. Gaishe ka. Da hauna lafiya salama. Za ki ɗaukawa. Za ki ɗaukawa. Za ki ɗaukawa. Da hauna lafiya salama.